الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يذلل من كان معه الحق وإن كان فرضا، ولم يعزز من كان وليه شيطان وإن كان معه الأنام ضرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun faɗi sababi guda uku daga cikin sababban da suka sa aka taso kan da'awar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Akwai ɗan uwa Malam Umar Gwiwa, ina ganin ba bai zo ba yau. Bayan an tashi jiya a shiga can ya zo ya ba da shawara, ya ce zai yi kyau a idan an abin nan a fusar da masajar ɗin da na ciro tarihin a ciki. To na fara na fitar da masadir guda takwas, sannan da kuma kutub ɗin da shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya wallafa, karanci na rubuta guda 16. Sannan kuma zan saka malaman da ya karatu a wajensu, sannan zan saka sunan 'ya'yan shi insha Allah. Malam Umar zai aikin sai ya fitar da shi a matsayin littafin mustaqil mai zaman kansa. In kuma Allah ya bani lokaci sai in masa wasali ga baki ɗaya, saboda ya zamanto wanda suke da rauni gidan karatu, suke da matsala ta nahawu, za su iya karantawa ba matsala insha Allah. To wannan ina tunanin zan yi haka in Allah ya yarda. Malam ya ce wa hunaka sababun rabi, akwai sababi na huɗu, adda ila tarakumul mu'allafati, wanda ya kai zuwa ga aka samu tarakum na yawaitar abin da aka rubuta wani kan wani, ko al-mu'adiya lid'awati salafiyya, wacce take yin gaba ga wannan da'awar ta salafiyya da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo ya kafa. Wa huwa dafu ha'ula'i al-khusum, wa huwa difa'u ha'ula'i al-khusum, shine kariyar wa'annan masu husuma. Wa bil akhassi, musamman ma zaka ga wanda suke matsawa a keɓance, akwai as-sufiya war rafida, da sufiya, sannan akwai kuma wa ‘yan shi'a. Wayannan su ne an mu'taqadatihim al-fasida, suna kariya dangane da aqidarsu wacce take fasida, wa ara'ihim al-batila, da kuma ra'ayinsu wanda yake batacce. Galibi in dai kaji an miƙe za a zagi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ko dai kaga mutumin da yake yantasibu ila tasawuf, ko kaga mutumin da yake yantasibu ila tashayyu. Duk wanda zai buɗe baki magana akan shi, in dai zagin shi zai, zaka ga bai fita daga ɗayan biyun nan. An fahimta ai? To kuma dole ya zage shi, saboda galibi zaka samu aqidar ce ta riga ta sha bamban, inda yayi daban, inda su ma suke daban. Fa innahu lamma ghalaba ala hali kathirin min almuslimina, yayin da ya rinjaye akan da yawa daga cikin halayen musulmi, menene? Zuhuru shirkiyati, wato bayyana shirka, wa intisharul bid'i, da kuma yaduwar bid'a, wa ihtifalil khurafati, da kuma ainihin wato tsanantar camfe-camfe, walgulu, da kuma wuce gona da iri, fil amwati, dangane da ainihin wato abin da ya shafi al'amari na matattu. Wannan istifhal wa wastifhal ɗin nan ana faɗar sai zamanto da ma'anan istahkama, da ma'anan ishtadda, tamakkana, ta'assala, ta'azama, tafaqama, sannan da ƙauye da zada, duk yana ɗaukar wannan ma'ana. Wal istighafatu bihim, da kuma neman agaji da su, wa zuhuri tashyid al mashahid, da kuma ainihin wato bayyanan wato gurare da ake ginawa a matsayin inda ya kamata a halatta saboda su, wa iqamatil mazarat ala al-qubur, da kuma tsayar da wuraren da ake ziyarta a kaburbura, wa zukhrafatiha, da kuma qawa yi mata kwalliya, wa tazyiniha, da qawaye ce ta, wa sarfil amwal, da kuma wato canja kuɗi, wato al'atila wacce take mai yawa, alaiha, akan wannan matsala na gine-ginen kaburburan. To qama didda zalika kullahu wato da'awatu shaykh rahimahullah. To dukkan wa'annan sai da'awarsa ta tsayi tana kishiyanta wa'annan abubuwa. To wannan na daga cikin sababi na huɗu da yasa aka taso ma da'awar.
Walaqad wajada ha'ula'i almutasawwifa, wayannan sufayen sun samu warrafida da kuma yan shi'a fi hadha alwaqi, a wannan waqi'i, murta'an kasban, sun samu wani wajen kiwo wanda yake mai tsatse mai ni'ima, amma fa libasti sumumihim al-aqdiyya, saboda ya gubarsu ta muguwar aqidarsu. Falamma badat anwaru hadhihi ad-da'wa, lokacin da hasken da'awar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya bayyana, sannan takshifu gayya habbu zalami, tana yaye wato batan nan na wato duhun nan na ainihin wato na duhu, sannan wata zili adran shirki, da kuma watsi duk wani datti na shirka, wa najasatihi, da najasar shirka din, wata da unnasu ila tahqiqit tauhidi, tana kiran mutane zuwa ga tabbatar da haƙiƙanin tauhidi bi safa'ihi wa naqa'ihi, sannan tauhidin ya zamanto tsarkakakke tatatacce. To adraka al-khusum, sai waɗanda suke abokan gaba ne masu hukuma sai suka riski cewa anna zuhur hadhihi ad-da'wa as-salafiyya, bayyanan wannan karantawar da take da alaka da karantawar magabata fa naziru, gargaɗi ne da kashidi da jan kunne bi zawali aqaidihim al-batila, cewa wannan aqidar da suke kai ta banna za ta gushe, kamar yadda bayyanar Annabi sallallahu alaihi wasallam to gargaɗi ne da kashiri da jan kunne bautar gunki zai samu matsala ko kuwa. To fa hasha da ulaika al-khusum aw iwamaha, wato sai zamanto wa'annan a mutanen sai suka ainihin wato taru wajen taimaka ma juna, shine fa hasha da ulaika al-khusum, sai wa'annan mutanen suka taru wajen taimaka ma juna masu wato husuma, suka tara ainihin wato qiwamaha, ƙarfin da suke da su, wan barru fi tashni'i, sannan suka yi fito na fito wajen munanawa bi hadhihi da'awa, ga wannan da'awa, wa ansariha, da masu taimaka mata. Wa hum su asna'u tashni'ihim, al tsakiyar munanawarsu, wato yadhkuruna mu'taqadatihim as-sufi aw ar-rafidi, lokacin da suke ƙoƙarin bata aqidar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab cewa tana da muni, a daidai lokacin kuma suna ɗauke da cewa kuma aqidar su ta sufanci ko aqidar su ta rafidanci kuma ita ce aqida mai kyau, wa ghairiha, da waninta, wa yuzayyinuna halin nasi, sannan suna ƙawata ta ga mutane, wa yasmuna annahu alhaq, kuma suna faɗa cewa wannan da'awar fa da suke kai ita ce gaskiya. Fa najidu haula'i sufiyya asna'a raddihim, za mu samu wa'annan sufayen a tsakiyar lokacin da suke raddi ala da'awati salafiyya, akan wannan da'awar da take da alaka da manhajin magabata, wato yatabajjahuna bi safwati ko bi sufiyatihi, suna ainihin wato yin alfahari da farin ciki da sufancin da suke riƙe da shi, wa yaftakiruna bintisabihim ila turuq sufiyya, sannan kowa yana alfahari da jinginuwarsa zuwa ga tafarkin sufancin da yake, wa yudafi'una an at-tasawufi wa adiyaihi, sannan kuma suna kariya dangane da ainihin wato sufanci da abin da sufancin yake kira a kanshi. Warrafidatu, su kuma in shi'a, asna'u munahadatihim lid-da'wati salafiyya, a daidai lokacin da suka tashi za su yaƙi wannan da'awa wacce take da alaƙa da karantawar magabata, yudafi'una bi kulli ma urifa anhu, suna kariya ga duk abin da aka sani tattare da su min kadhibin, na ƙarya, sannan wa qalbin lil haqa'iqi, da kuma juya haƙiƙanin abin da ya faru, an mu'taqadatihim, dangane da su ba aqidar su kariya. To kuma dama wannan duk mutumin da ya san shi'anci, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi cewa wajen naƙali sun fi kowa ƙarya, sannan wajen amfani da hankali sun fi kowa wuta. Wannan ita ce dama. To sai ya zamanto wani wajjihu zalika, za mu fito da abin fili a nan bima hadasa minhum, ga abin da ya faru da su ‘yan shi'a. Lamma kataba ulama'ul madinatin nabawiyya sana, yayin da malamai a madinar Annabi Muhammad suka rubuta a shekara ta 1344 alfatawa haula tahrimil bina alal quburi, cewa haramun ne yin gini akan kabari, wacce khadiha, da kuma riƙon kabarin masajid ta zama masallatai. Wa ajabu Malamai suka ba da amsa, suka amsa bil haqqi alladhi ta'diduhu al adilla, da dalilai da gaskiyar da dalilai ke ƙarfafa hujjojin da suka kawo. Falamma zaharat hadhihi al fatwa, lokacin da fatawar da malamai suka yi a Madina, wa tamma al amalu, aiki ya cika, bi mujibi hada, abin da ke wajabta cewa fa dole ai aiki da wannan, domin sun kawo dalili mai ƙarfi da ba abin da zai iya ture shi. Wa uzilatil qibab, da kuma gusar da duk wata qubba, wal abniya, da gine-gine, alal qubur, akan kaburbura. To inda to a wannan lokacin ne fa qama ulama'ur rafida, malaman shi'a suka miƙe, wa dajju, suka yi ihu, wa sawwadu sahaiba, suka wato bakanta fallaye, masahib, sahaifa, takaddu, wal aura, da shi ma fallayen takaddu, wato suka ɗauki alƙalami da biro su ma wajen yin rubutu. Fi ta'ana ala hadhihi alfatawa, wajen suka akan wannan fatawar da malaman Madina suka yi. Wannan da kuma ba da labari lil muslimina, ga musulmi, ala zawali tilka alqibab, cewa wato akan gushewar waɗannan qubbobi, wal mazarat, da kuma waɗannan guraren da ake ziyara. Hadhihi ba'd al asbab adh-dhahira, wa'annan su ne ɗaya daga cikin dalilai na bayyane, li shiddati adawati al-khusumi, dalilan da yasa aka samu tsananin adawa ga waɗanda suke abokan gaba ne, lidda'awati salafiyya, ga wannan da'awar wacce take da alaka da tafarkin magabata, ayyama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, a lokacin da shi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yake da rai. Wa kasaratu wato al-mu'allafat al-munawa'a, da kuma yawaita wato littattafai, ta'alifi, wallafe wallafe wacce take fito na fito, li hadhihi ad-da'wa as-sadiqa al-haqqa, ga wannan da'awar ta gaskiya wacce take tabbatacciya. Tasmiyatu da'wati bil wahabiyya, kiran wannan sunan da da'awa ta wahabiyanci. Amma bin nisbati ila al-kalimati al-wahabiyya, idan muka ɗauki nisba zuwa ga kalman wahabiyya, fa innal kathira min al-khusum, da yawa daga cikin mutanen da muke husuma da su, muka saba da su, atlaqu hadha al-laqaba, sun yi itlaqin wannan laqabin, suna faɗarsa ne ala atba'i da'wati salafiyya. In dai kada an ce maka wahabi, to mutumin da yake bin tabarkin magabata shi suke ce mawa ba wahabi. Wa yuriduna bidhalika, abin da suke nufi na faɗar wannan kalmar shine tauhiman nasi, wato ɗimautar da mutane cewa annal wahabiyya, wannan wahabiyancin fa mazhabin jadid, wata mazhaba ce sabuwa, aw mustaqillun, ko wata mazhaba ce mai cin gashin ta, an sa'iril mazahibul islamiyya, dangane da ragowar mazhabobin musulunci. Ai jiya na faɗa muku, a Sudan idan suka ce maka ɗan kumasiya, shine suna nufin wata na bin mazhaba ta biyar, banda Shafi'iyya da Hanbaliya da Malikiya, to da kuma me, Hanabila. To yanzu kuma akwai Wahabiyya, ita ce mazhaba ta biyar a duniya. An gane? Wataƙila ka san wanda ke Najeriya shi wannan istilahin bai zo mai ba, amma can wani in suka ce dan kumasiya, to suna nufin inda kana da fahimtar Muhammad bin Abdul Wahhab, to kai ma kana bin mazhaba ta biyar ne. Lida, saboda wannan ne, fa innal asla, asali shine at-tahashi, nisanta, min hadha al-laqab, da wannan laqab, wastina bi dhikrihi, da kuma nisantar ambatansa. Wa min mu'amalati Allah lahu, daga cikin mu'amalar da Allah subhanahu wata'ala yayi gare su, ai khusumati da'awa, wayanda suke husuma da wannan da'awar, shine binaqid qasdihim, da warware abin da suke ainihin wato nufi, shine annahum qasadu bil laqab wahabiyya, suna faɗa da wannan laqabin, manufarsu shine idan sun faɗi wannan laqabin dan ya zamanto zammahum, zargi ne ga su Ahlus sunna idan an faɗe shi, wa annahu mubtadi'atun, kuma ya zamanto cewa su masu kirkira ne a addini. Sannan wala yuhibbuna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zamanto da an faɗi wannan sunan kowa hankalin shi ya kai a gane cewa da an ce ba wahabi, to mutumin da bai san annabi shine ba wahabi, kama za amu, kamar yadda suka faɗa ku. To fa laqad sara hadha al-laqab al-ana.
Wannan laƙabin ya zama a yanzu bihamdillahi, da godiyar Allah, ya zama to alama, sunan yanka ne ala kulli man yad'u ila alkitabi was sunna. Suna ne da an ce ba wahabi, to mutumin da ya tsaye sai ya kira mutane zuwa ga littafin Allah da sunnar annabi shine wahabi. Wa ila al-akhd bid dalili, sannan mutumin da ya tsaye sai an yi riko da dalili. Wa ila al-amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar, sannan ayi riko, wato ayi umarni da abu mai kyau, a hana abu mara kyau. Sannan wa muharabatul bid'i wal khurafat, da kuma yaƙar bid'a da duk wani abin da yake canfe canfe ne. Wa tamassuku bi manhaj salafi as-salih radiyallahu anhum, da kuma riko da manhajin magabata. Saboda haka yanzu da an ce ba wahabi a duniya, an san mutumin da yake da wannan ra'ayin shine wahabi, wanda ya tsayo cewa sai aya an bauta ma Allah akan littafin Allah da sunnar Manzon Allah, ya yadda cewa a yaƙi waɗannan abubuwan shine ba wahabi. Sannan malamai cikin abin da suke ƙara faɗa, me ya aibu? Eh, domin ai alwahabu yana daga cikin sunayen Allah. Ko gara ai maka nisba da abin da yake da alaka da sunan Allah da ai maka nisba da alaka da abin da yake da sunan wani. Kamar annabi ne lokacin da suka so su zage shi a Makka, sai aka ce masa Muzammam. Sai annabi ya ce suna so su zage ni, amma wani abu suke faɗa, dan ni sunana Muhammad. Ya ce Muzammam kuma wani abu ne suke faɗa daban. Ina fatar an fahimta. To sun yi nufin da wannan sunan shi ya zama aibu, shi kuma Allah ya ƙi yadda ya zama aibu, shi ya zama yabo. Domin alwahabiyya nisba ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala alwahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal kai ne alwahhab. To muftariyatu, kirkire kirkiren ƙarya ko ulsiqat bid'awati shaykh, wato wacce aka liƙawa da awar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ma'a zahadi, tare da ainihin wato lalatawa ko darkacewa laha ga ita shubha. Wala qad ulsiqat bi da'awati Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, haqiqa an liƙa ga da'awar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimah rahmatullahi alaihi muftariyatan kathira, kirkire kirkiren ƙarya da yawa. Wasaddaqaha kathirun minan nasi, kuma da yawa daga cikin mutane suka gaskata ta. Ai je mun yi magana muka ce a nan Najeriya ga mu mun san abin da ya faru a tarihi, amma yanzu ana so a juyar da haƙiƙa. Ko me haƙiƙa? Shine Shehu Usmani yayi jihadi akan addini, amma yanzu ana so a juyar da ita a ce ba jihadi akan addini ba, akan me? Kabilanci. To in zai zamanto abin da ka sani a garinka, a ƙasarka ya faru, amma ana so sai an juyar da shi, abin da ba shi ya faru ba a ce shi ya faru. Kaga shine mafi sauƙi abin da ya faru a nesa da kai a juyar da shi baka sani ba, shine yafi sauƙi. Sai yake cewa hatta shawwa hadhihi da'awa al-mubaraka, har sai da ya zamanto ko hatta shawwa hadhihi da'awa al-mubaraka, har sai da aka munana aka bata wannan da'awar mai albarka. Fa asbaha ma'anal wahabi, sai ma'anan alwahabi ya wayi gari inda nasil jahala, a wajen mutane amma fa jahilai, annahu yakrahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In an ce ba wahabi shine mutumin da yake kin annabi. Ko sanda su Malam Kabiru Gombe suka je London ɗin nan, kun san ana fira da su a BBC, yana kallon wani cikin masu comment yana gani ya ce to fa wahabiya sun da London kuma sai yadda hali. Wa annahu madhhabun khamis, kuma mazhaba ce ta biyar. Wa annahu yunkiru karamatul awliya, kuma yana inkarin karamar waliyai. Wa annahu yukaffiru almuslimina, kuma yana kafirta musulmai. Wa yastabihu dima'ahum, kuma yana halatta jininsu. Wa ghairi zalika min almuftariyat, wannan dai yana daga cikin abin da aka yi ma Sheikh Muhammad Abdul Wahhab na ƙarya. Wa sa'uridu huna adadan, da sannu zan kawo wani adadi a nan, ma'ar raddi alaihi, kuma zan yi raddi akan shi. Alfiryatul ula, ƙarya ta farko da aka yi ma Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, al-iftira'u ala Sheikh bi annahu yantakisu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ƙarya ta farko cewa yana tauye darajar annabi, aw yakrahu, ko yana kin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aw la yuhibbu as-salata alaihi, ko bai ma san ayi annabi salati. To ai wannan abin da ake faɗa masa mu ma bai gaza abin da ake faɗa mana ba a Najeriya. Da a Najeriya duk wanda yake da intisabi zuwa ga sunna sai masa ake makiyin annabi. An yaka ko ba haka? An yaka.
Maƙiyin annaba ake cewa inda kana da alaƙa da sunna. To irin wannan abin da aka yi maka a Najeriya shi ma an mai. An ce yana tauye darajar annabi, bai san annabi, kai bai ma yadda ai ma annabi salati ba. Mu ma a yadda nan haka ake cewa ba mu yadda da salatin annabi ba. Ko mu ba haka muka ce ba, cewa muka yi ayi wanda annabin ya kawo ba. Ko ba haka aka ce ba? Ba mu yadda da zikiri ba, kuma ba haka muka ce ba, cewa muka yi ayi zikirin yadda annabi ya kore, ita ce rigima ba. Amma wanda yake kusumin ka ne sai ya juyar da abin, ya faɗa abin da ba haka ya faru ba a tarihi. Qultu, sai nace, innal kutub allati baina aidina, littattafan da ke gaban mu yanzu, min mu'allafatu hadal alim, na abin da wannan malamin ya rubuta, tusabbitu ko tasbutu, tana tabbatar mana cewa anna hadha iftira'un, wannan fa kirkiran ƙarya ne, mubinun, mabayyani, ala shaykh, akan shaykh. Bal huwa, kai shi shaykh ba, min aksarin nasu fi asrihi, yana daga cikin mafi girman mutane a ko mafi yawancin mutane a zamanin shi, ta'aziman wa hubban wa ijlalan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin mutanen da a zamanin shi ya fi tsananin so da ƙauna da girmama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko kuwa yanzu ba duk maulidan da ake ba cewa ake ba san annabi ne fa ake yin su? To a kuma wajen maulidin ne aka ce in annabin zai dawo daga kabari sai an taka wuyanki saboda wani. Kaga asali da annabin ake nufi, tunda abin ya jawo wulaƙanta annabi, ya kamata a daina, amma ba a daina ba. Yau wannan maganar da ɗan izala ne yayi ta, la ilaha illallah, ai malam da kadi kamatul kiyama. Dan izala, Allah ya kiyaye, ya faɗi wannan maganar ya ce zai taka wuyan annabi, ai malam da magana ta yi muni. Amma tun da su ne suka faɗa, kuma sun dama sun yi hijacking ɗin komai, sun ce annabin nan nasu ne, mu a ramu kai ba namu ba ne. To kaga shi yasa kake jin maganan ta mutu, a baka ma suka jin maganan yanzu ana nanata ta ba. Da mu ne suna, Allah ya kiyaye, hakan ma ba zai faru ba. Da sai ka ji a kowace shekara to ajanda kenan a gidan rediyo wajen tafsiri, mutanen da suka ce sai sun ma annabi kaza. Ko da ku kun fito kun ce wanda ya bai da alaka da ku da abin da ke kan a za a ce a ina, ai san ba a yadda ba. Dan haka ya qulu shaykh fi ahad kutubihi, shaykh yana faɗa ɗaya daga cikin littafanta allati arsalaha ila Abdurrahman As-Suwaidi, ahad ulama al-Iraq, ɗaya daga cikin malaman Iraq, mujiban, yana amsa masa, an hadhihi al-iftira'at, dangane da waɗannan kirkire-kirkiren ƙarya da aka yi masa. Kaga tun yana da rai ake masa. Yace ya ajaban, ya abun mamaki, kaifa yadkhulu hadha fi aqli aqilin, ya wannan zai iya shiga cikin hankalin mai hankali? Hal yaqulu hadha muslimun aw kafirun aw arifun aw majnun? Shin wanda zai faɗi wannan musulmi ne ko kafiri ko mahaukaci ko wanda ya san ainihin wato Allah? Wa mimma katabahu Ibnu Shaykh Abdullah wa zakiran hadhihi al-firyat, hadhihi al-muftariyat, daga cikin abin da ɗan shi ya rubuta, shi ɗan Sheikh Muhammad bin Abdullah, yana mai ambaton waɗannan ƙirƙire-ƙirƙiren ƙarya da aka yi, summa mu'aqiban alaiha, sannan ya zama ya biyo mata ta'aqibi, ya ce wa man shahada halana, duk mutumin da ya halarci halin, ya ga halin, wa hadara majlisana, sannan ya zo ya halarci majalisin, wa tahaqqaqa ma'ana, sannan ya tabbatar da al'amura tare da mu, to alima qat'an, zai san cewa yanki anna jami'a zalika, wa gabaki ɗayan wannan, o wada'ahu, wato wudi'ahu, an dora an kirkiri ƙarya ne, sannan waftira'uhu alaina, waftara'ahu alaina a'da'ahu, ko wada'ahu, ya kirkire shi ne, waftara'ahu alaina a'da'ud dini, sannan wato maƙiyan addini ne suka kirkiri wannan akan mu, wa ikhwani shayatin, da ƴan kuma ƴan uwa na shaytan. Ai mun karanta a nan cikin Tazyinul Waraqat abin da aka yi mashehu ko yana karantarwa da suka je Zamfara, aka zo aka yada cewa yana hada maza da mata a majalisin shi yana karantarwa. Har Shehu Abdullahi ya ce inna shayatin in ja'u limajlisina hum man yabsuna su'al qawla da guyana, ya ce lasna nukhaliq bin niswan kayfa wa la kunna nu'adhiru lakin qultu sallamna. Ya faɗi wannan, kaga su ma ba su yi ba, amma an ce sun yi ne, sun yi. An fahimta ai. Tamfiran linnasi, saboda kore mutane, anil iz'ani, dangane da jawuwa, bi ikhlasi tauhid, dangane da Kade ta Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi ta'ala bil ibada, wato bi ikhlasi tauhid, da tsantsanta kade ta Allah, wato lillahi bi ikhlasi tauhid lillahi, da tsantsanta tauhidi ga Allah, bil ibadati, sannan da ibada, wa tarki anwa'i shirki, da barin nau'i nau'i na shirka. Thumma qala, sannan sai ya ce wallazi na ataqidu, mu abin da muke kudircewa muka sa a zuciyarsa, ɗansa kenan, muke bauta ma Allah da shi, ya ce anna martabata nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, matsayin annabin mu annabi Muhammad, a ala maratibul makhluqina ala al-itlaq, ita ce matsayin da tafi matsayin kowane abin halitta ala al-itlaq. Wa annahu hayyun fi qabrihi, sannan annabi yana dare a cikin kabarinsa, hayatan barzakhiyatan, wato rayuwa ta barzakhiyya, ablag min hayati shuhada, wato wacce tafi kaiwa makura ma fiye da rayuwar shahidai. Almansusu alaiha, wacce ita an tabbatar da ita fi tanzil, a cikin alqur'ani. Id huwa afdalu minhum bila rai, dan annabi ya fi kowane shahidi, wannan ko kokonto babu. Wa annahu yasma'u salamal muslim alaihi, annabi kuma yana jin sallamar duk wani musulmi da ya je wajen yi masa sallama. Haka nan idan kai salati, Allah subhanahu wata'ala zai biyar da shi. Ina fata an fahimta. Waccan ayar kuma da Allah yake cewa bal ahya'un inda rabbihim, inda rabbihim aka a wajen su rayuwa ba irin sanan ta duniya ba. Dan dalilin cewa sun mutu ba irin wannan rayuwa ta duniya suke ba. In ka ɗauka cewa rayuwa ce da take da alaƙa da nan, to duk shahidi in ya mutu wani bai halatta wata auri matarsa ba, sannan bai halatta a raba gadon sa. Ana auren matansu ko ba yi? Ana raba gadon ko ba yi? To bal ahya'un, rayayyu ne amma inda rabbihim, sannan yurzaquna. An fahimta ai. Sannan yake cewa wa tusannu ziyaratuhu, an sunnanta ziyarar annabi, illa annahu sai dai la yushaddu rihalu, ba a daura abin hawa, illa li ziyaratil masjid, sai dan a ziyarci masallaci, was salati fihi, da kuma yin sallah a cikin masallaci. Wa idza qasada ma'a zalika, idan mutum ya damfari ya ce bari ya je ziyara masallacin Annabi, ma'a ziyarati, tare da kuma idan ya je masallacin ya kai ma annabi ziyara, yake fala ba asa, wannan ba laifi. Wa man anfaqa awqatahu, duk wanda ya ciyar da lokacin sa, bil istighal bis salati alaihi, da yin salati ga annabi, to sallallahu alaihi wa sallama, bis salati alaihi sallallahu alaihi wa sallama alwarida an, wacce ta zo daga wajen shi annabi, to faqad fada bi sa'adati darain, wannan ya azurta da arzikin gidaje guda biyu, duniya da ina da lahira. Yana daga cikin littattafai da aka yi masu kima akan matsalar salatin annabi akwai Jala'ul Afham fi salati was salami ala khairil anam na Ibn al-Qayyim. Ina ganin da ya tashi kawo fa'idar salati ga annabi sai da ya kawo fa'ida ta kai guda 40. Fa'ida kawai idan kana ma annabi salati ga fa'idar da zaka samu. Qultu, sai nace hadhihi aqidatu shaykh, wannan ita ce aqidar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab wa atba'uhu, da waɗanda suke mabiyansa, fi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sayyidu walad Adam, shugaban ƴaƴan annabi Adam. Wa kullu man yaqulu zalika, ko kullu man yaqulu ghayra zalika, duk wani wanda ya faɗa maka saɓanin wannan aqidar akan annabi dangane da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, fa huwa kadibun mubtadin, to maƙaryaci ne kuma mai kirkirin ƙarya ne. Alfiryatu thaniya, ƙarya ta biyu shine firyatu inkari karamatul awliya. Ana faɗa wannan ko ba faɗa? Mu ma ya cewa ake ba mai da ƙaramin waliyi ba. Ba ana faɗa ba? Ana cewa ba mai da ƙaramin waliyi ba. Masu wannan maganan ba sa bambance tsakanin waliyai da kuma ƴan sihiri bokaye. Mu kuma mun san akwai bambanci tsakanin mu'jiza da annabta da sihiri da karama. Don mun sani a nan ƙasar an yi wata mata a Maiduguri, in kasuwa ta fito za ta je can kasuwa, sai in ran da za ta fito ta zagaye a gari sai an raba kasuwa, ba can kasuwa rana, saboda za a tara mutane guragu da makafi su zo ta warkar da su. Aka ce wata waliya ta bayyana mai karama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka zo ka gani guragu da makafi take warkarwa. Gwamnan wannan lokaci soja ne, ya kasa gane yadda abin yake tafiya.
Yace to abin da ya kamata a yi, ya kamata a yi shela ne kowace unguwa a samu original kuturu wanda mutanen unguwan suka shaida cewa kuturu aka haife shi. Sannan a yi shela a samu original gurgu da makaho. Tunda wanda ake warkarwa za a ga mutum ya zo kuturu ya miƙe, makaho ya miƙe, gurgu ya miƙe, ba wanda ya san su. Aka ce to a nemo wanda aka sani. Ashe wallahi aljanu ne ke zuwa a wannan sifa sai su tashi. Sai da aka kawo na gaske ta kafa tayar da uwa. Amma ka aka dinga layi ana cewa waliya ce. Eh? To galibin su tsafe-tsafe suke yi, sai ya ce waliyi ne. Wa min al-iftira'at allati ulsiqat bi shaykh, yana daga cikin kirkire-kirkiren ƙarya wanda aka liƙa ma Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, annahu yunkiru karamat al-awliya wa yana inkarin karamar wali. Qultu, sai nace, inna Sheikh rahimahullah la yunkiru karamat al-awliya, bai inkarin, la yunkiru karamat al-awliya kama za'amu, kamar yadda suka faɗa, bal yathbutu hadhihi al-karamat, yana tabbatar da wa'annan karamomin, bi sharti an yakuna waliyan haqiqiyan sahiha, da sharaɗin waliyin ya zama ingantaccen waliyi ko kuwa? Wal wali huwa al muttabi'u lil kitabi was sunnah. Ba kuma yadda zaka yi ka zama wali sai kana biyayya ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Sannan mubtadi'an mubta'idan anil bid'i wal khurafat, ka nisanci bid'a da canfa-canfe. Wannan shine sharadi na farko. الشرط الثاني شيني أن كرامات الأولياء، كرام وليي، هي تزمنت في حياتهم وليس بعد مماتهم. A rayuwarsu ba sai sun yi mai ba. Wa annal mayyita yahtaju ba'da mautihi ila du'a'il ahya'i. Shi mutumin da ya mutu, in ya mutu yana buƙatar ma addu'a wanda suke da rai. Walaysa al'aqsu, ba aka san haka ba a ce to yanzu kuma wanda ya mutu shi yake da buƙatar ya taimaki wayanda suke rawa da rai, sai a tafi wajen shi a kabari, sai a ce to ya wani ka fa ɓace, ka kawo agaji. A ina shi ya kamata a taimaka a masa addu'a. Wa hadhihi al-aqidatu, wannan aqidan fil awliya dangane da waliyyi, hiya aqidatu ahli sunnati wal jamaa, ita ce aqidar ahli sunnati wal jamaa. Wa lam yukhalifuhum shaykh fi dhalika, kuma Shaykh Muhammad bin Abdullah bai saba musu ba akan wannan. Yaqulu Shaykh Muhammad bin Abdullah fi ahad kutubihi, yana faɗa daga cikin ɗaya daga cikin littattafansa, fi isbat karamatul awliya, wajen tabbatar da karaman waliyyi, ya ce wa uqirru bi karamatil awliya, ina tabbatarwa cewa akwai ƙaramin wali. Za mu karanta shi a cikin aqidan nan tashi. Wa ma lahum min al mukashafat, da abin da Allah yake ma waliyan na mukashafa. Yanzu abin da ya faru da Sayyidina Umar, ya ce ya sare ya tarjaba, ai mukashafa ne ai. Illa annahum, sai dai su waliyan, fala yastahiquna min haqqillahi ta'ala shay'a, ba su cancanci kuma a ɗauki haƙƙin Allah ba, kowane iri ne a ba su. Wala yutlabu minhum ma la yaqdiru alaihi illa Allah, kuma duk abin da babu wanda yake da iko a kan shi in ba Allah ba, ba wanda ya isa. Yanzu ka je nan kabarin Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, kana ɗaukar littattafan ka karanta ko Iya Sunna ka karanta, sai ka ga abin da Shehu ya rubuta ya karantar da mu, kuma yanzu abin da ake masa da yanzu banda Allah ya samu an samu su bayan Allah sun ba da shawara, kabarin idan aka je can aka sa aka kare, da ba dawafi ake ba, kaga mutum ya je yana zagaye zagaye a wajen. Eh, Allah ya kiyaye. Wa yaqulu aidan, yana cewa wal wajibu alaina, wajibin da ke kan mu shine hubbuhum wattiba'uhum, san su da bin su, wal iqrar, da kuma tabbatarwa, bi karamatihim, da karamomin su. Wala yaj'alu karamatul awliya, babu wanda ke musun karamar waliya, illa ahlul bid'i wad dalal, sai ɗan bid'a sannan batattu. Yace wa dinullahi wasiɗin, addinin Allah yana tsakiya ne, baina tarafaini, tsakanin bangarori guda nawa? Biyu. Wa hudan baina dalalaini, sannan shiriya ne tsakanin bata guda biyu. Wa haqqin, sannan gaskiya ne, bainal batilaini, tsakanin banna guda biyu. Wa yu'akkidu atba'u ad-da'wati shaykh min ba'd Shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab hadha al-i'tiqad wa yuqirrunahu. Wato mabiya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab suna tabbatar da wannan bayan tafiyarsa ya koma zuwa ga Allah. Yaqulu ahadu atba'i Sheikh rahimahullah, yake cewa ɗaya daga cikin masu biyar da awar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wa kadhalika yake cewa haqqu.
Wa kadhalika haka nan haqqu awliyaihi, haƙƙin waliyan Allah shine mahabbatuhum wa taraddi anhu, shine san su da kuma neman musu yadda. Wal imani, da kuma yin imani bi karamatihim, da karamomin su. Laddu'a'uhum, ba wai a roƙe su ba, liyajlibu, domin su janyo amfani da man da ahun, ga wanda ya kira su su janyo masa khairan alheri. La yaqdiru ala jalbihi illa Allah ta'ala. Kuma idan alheri ana nema kana kwance, ba wanda zai janyo maka alheri in ba Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan har wayo mutanen nan da muke rikici da su akan matsalar waliyan nan, idan kana fahimtar halayensu sai kaga cewa abin da ya faru na mukashifatu da karamatu na gaskiya wanda ba na ƙarya ba ne a cikin sahabbai yana da yawa, amma ba kasafai ake kawo sahabbai ba a matsayin wali. Mu ɗauki maula ya safina, maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daji ya shiga ya ɓata a daji, ya tsaya yana neman hanya, yana neman ya zai ya zai ya zai, kawai sai suka ci karo da zaki. Kai yanzu a cikin daji kuka ci karo da zaki, ya zai? Kaga sai na baya kulu kawai. Kawai sai zakin ya miƙa irin ya biyo shiga hanya nan, ya shiga gaba, zakin yana bin sa, yana bin zakin a ba, yana bin zakin a ba, sai da zakin ya kawo shi inda yake ya tabbatar nan ne mutane ke bi a matsayin hanya, ya masa miƙa cewa ga hanya nan, sannan zakin ya koma cikin daji. Wannan ba karama ba? Karama ne. To saboda haka mu in muna rigima ta farko, waliyan farko fa a ajin farko fa su ne fa sahabbai, domin su imaninsu da nagartarsu Qur'ani ne ya tabbatar, ba wani mutum ba ne zai ba da shaida. Sannan annabi ya tabbatar da nagartarsu, sannan abubuwa sun faffaru na karamatu da dewa daga cikinsu. To duk mutumin da ya masa wannan mubtadi'i ne. To bayan su wanda duk zai zo, ma'aunin da za a kalla wajen tabbatar da ita ko kore ta, yana kan alkitabu da sunna ko bai. Sannan ya alaƙarsa take da Allah ta ɓangaren imani da taqwa? Dan wa'annan su ne guda biyu: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim alladhina amanu wa kanu yattaqun. Shi yasa a cikin Alfurqan Ibnu Taymiyya yake cewa man kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliya. In dai kana jin tsoron Allah sannan kana da imani, kai wali ne. To abun bakin ciki sai kaga ga wanda Allah ne ya nada su da nassin Qur'ani, ko shakka babu, ba a ba su kariya ba, sai a dawo a nada a ana rikici akan wani wanda ba Allah ba ne ya nada shi. In har rikici za a yi akan waliya, ya kamata a ba su kariya ko? To a koma a ba da kariya ga wanda Allah ya nada. Haka ya kamata a yi. Shi wanda ba Allah ba ne ya nada shi, to a masa kyakkyawan zato. Amma wanda Allah ne ya nada shi, dole a tsaya akan abin da Allah ya nada shi. Yasa za ku je malam dan tamore da abin ya kai ka wannan yake, to duk nadin da ba wahayi kwatance kwatance ne kawai, shaci faɗi ne. To dan haka auli yadfa'u anhu su'alan la yaqdiru ala daf'ihi, ko su ainihin wato tunkuɗe masu wani abu da suke nema na shari wanda ba wanda ke da iko akan tunkuɗe shi illa huwa azza wa jalla, sai Allah. Fa inna zalika ibadatun mahdatun, ko wannan ibada ce wato tsantsa ko muktasatun bi jalalihi ta'ala wa taqaddas, wato da girman Allah wanda Allah madaukakin sarki ya tsarkaka. Dan haka hada wannan idan tahaqqaqat alwilayatu, idan wilaya ta tabbata ko aw a rujiyat li shakhsin muayyan, ko aka rinjayar da ita ga wani mutum wanda yake ayyananne, ka zuhuri ittiba'i sunnati, kaman bayyana bin sunna, wa amal, da kuma yin aiki bi taqwa da taqwa fi jami'i ahwalihi, a cikin dukkan ainihin wato halayensa. To da wannan ne take tabbata. Wa illa, in ba haka ba, faqad sara wali fi hadha zaman. Wali fa a wannan zamanin an waye gari fa shine fa man aqala ko subhatahu, duk wanda aka ga tarbinsa yayi tsawo, to sai a ɗauka shine wali. Ko kuwa an ga mutum da dogon carbi sai ka ce hanjin jimuna, yana itace da itace yana zara ido, ko kuwa sai a ɗauka shi ne. Ba haka suke ɗauka ba. Kaga mutum kaji wajen shi gashi zaune yana bara karatu, ana jan baki yana fassara, sannan gashi da cirbi.
Sannan kuma wai zikiri yake. Bakin yana motsa kuma yana karatu. Sai ka rasa sanin ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, ko ya za a yi uku. Jefa magana hanki ba yana ba da darasi, sannan kuma yana dan ya nuna maka cewa su ahlul lahi wa kasatihi ne. Wa wasa aka kumma, sannan ya zamanto bakin rigarsa yana da girma. Wa asbala izarahu, sannan kuma ya ja gyautansa. Ko kuwa ku duba da kyau ku gani. Duk masu rigiman nan a karanta ko iya sunna ne na Shehu, zaka ga ya buɗe kitabun ne ba. Yayi maganin cewa haramun ne a sa kaya ya wuce idan sahu ana yi. Amma duk masu rikicin waliyan nan, ku samu karatunmu da muka yi akan wali kulli fir'auna qaga Musa faɗa. Wancan malam dan tamore da yayi magana ya ce babu inda aka faɗi cewa a sa wando a ɗage shi addini. To da na tashi har yanzu bai ce kuma na yi raddi akan matsalar. Na ɗauko tafsirai har na Shehu Ibrahim akwai firiya da tafsir. Wallahi in ka ga maganar da Shehu Ibrahim ya akan matsala a ƙarƙashin tafsirin shi wasu ya baka faɗahir, za ka sha mamaki. Da Jalaluddin a cikin Jalalai da Shehu Abdullahi Gwandu a cikin Diya'ut Ta'wil, sannan kuma da kuma littafin su Kifayatud Du'afa, sannan da Ihya'us Sunna. Sannan banda wannan na kawo wajen tafsiri sun kai guda takwas. Dan ce ga abin da malaman tafsiri suka faɗa akan wannan ayan wasu ya baka faɗa ba na tsammanin akwai ɗan da ya isa ya sake muna Musa mana akan matsalar ɗage wando in mutum wannan karatu ne. Sai dai kawai yanzu ko kai imani ko ka kafirta, ko ka yadda ko ka ki yadda, amma maganar ka so ba hujja ba dalili ba addini ba ne. Dan wasu sun aka ce shehin ya faɗa to ta ƙare. To Shehu Ibrahim ya faɗa, kuma Shehu Usman ya faɗa, kuma Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗa, ba shikenan ba? To shine. Sannan wa madda yadahu, sannan ya miƙa hannunsa littaqbil dan a dinga sumbantarsa, wa labisa shakalan mukassafan, da kuma sanya wani tufafi wanda yake ainihin wato keɓantacce. Sannan wa jama'a qubula, da kuma ainihin wato tara ganguna, wal bayari, da kuma tutoci manya, wa akala amwala ibadillahi zulman wadda'a, da kuma cin dukiyar mutane ta hanyar mai zalunci ko da kuma da'awa ta malanta duk ana yi. Shi yasa mutanen mu Allah ya shirye da sai ga mutum lokacin da yake bid'a Allah bai shirye da shi ya gane sunna ba, yana shan muguwar wahala wajen bauta. Dan malami ne zai zara ido ya ce ayi abu kaza, in baka yi ba to matsala za ta faru, kuma sai kai. Amma da mutum ya zo sunna, tunda ya fahimci ba matsa mutane ake ban an ce a kawo taimako sai wanda ya ga Allah, sai ga ko mutum ya kama kuɗin sa ya riri. Ba haka ake ba? Haka ake, sai ga mutum ya kama kuɗin sa ya riri. To haka ake. To yadda Allah ya ce inna katiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi, da yawa daga cikin malaman Yahudawa da Kiristoci suna cin dukiyar mutane da ɓanna. To haka sai an samu waɗanda za su zo su sa rigar addini kuma suna cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna. Haka ake. Ko kuwa in kana son kai kuɗi yanzu da ka koma can ka kama haka ainihin wato wannan, ta yanzu nan za ka ja kaya sosai, yanzu nan za ka tara kuɗaɗe. Ko kuwa ba kuwa ganin in za a yi abubuwa na wasu bid'o'i a wasu manasabobi, dole gwamnati sai ta yi budget an ɓantaran musu nasu. In kuma ba a yi ba a yi bala'i. Saboda wannan abin akwai wata fa'ida da ake samu. Allah ya shirye da mu. Wa ragiba an sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallama wa ahkam shar'i. Sannan da ka ga mutum yana kyamar sunnar annabi da kuma hukunce-hukuncen shari'arsa. Tsakaninku da Allah, in ban da ‘yan kaɗan daga cikinsu, tunda kun san ko ina ana samu, ko cikin Yahudu da Allah ya tashi kawa sai ya ce laisu sawa. Min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. To galibin su za ku ga cewa abin da suka zari kan sakali suna yaƙa ita ce sunnar Manzon Allah. Sannan kuma su da'awa su ce kuma su masoya annabi ne, kuma suna yaƙa karanta wai. An fahimta yi. Ko wata gab da azumin nan mun haɗu da wani Da na je garin Mungadi na gabatar musu da karatu. Wani dalili daga cikin dalilai ya taso, nake to ai kaga mu da muke faɗar sunnan nan ba da baki muke faɗar ta ba. Nace yanzu kaga da ni da kai yanzu duk mun karanta shama'i na Annabi Muhammad. Nace masa tsakaninka da Allah Annabi yana da gemu ko bai da shi? Yace yana da shi. Nace aya guda a cikin suratul A'raf ta yi ishara cewa annabawa na ajiye gemu. Lokacin da Annabi Haruna ya ce yabna umma la ta'khudh bi lihiyati, ko suratu Taha, kaga alama ne na cewa annabin Allah yana da shi yasa ya ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'ila. Nace kai yanzu nace a cikin Shama'il Muhammadiyya da ce annabi yana da gemu. Nace to kaga matsalar ga abin da kuke karantawa na yadda annabin yake. Nace kai kuma yanzu dan Allah ka kalle ka sai ka koma ka kalle shi a fuska kun yi kama da shi ko ka saba mai? Nace kaga akwai matsala iddiyayi. To an yi lokacin da a nan ƙasa idan ka ajiye gemu in babanka bai ajiye ba to bala'i zai ce in ba rashin kunya ba ni ban ajiye ba shi ya ajiye. Ba ga wani wai ai ya kamata kafin ka ajiye shi ya ajiye sannan zai ajiye. Ya manta cewa a daidai lokacin da yake wannan magana shi yaron yana da gaba shi ma yana da gaba, amma bai ce in ban da rashin kunya ba a ce yana da gaba kai ma kana da gaba, kamata a yanke masu nan gaba za ta fito ko kuwa. Wa yaqulu ibn Shaykh Muhammad wasmuhu Abdullah ya ce wala nunkiru karamat al-awliya, ba ma inkarin karamun wa na'tarifu lahum bil haqq, muna tabbatar da ita da gaskiya, wa annahum ala hudan min rabbihim, kuma suna kan shari'a daga wajen ubangijinsu, ma saru ala tariqati shar'iyya, matuƙar sun tafi akan hanya ta shari'a wal qawanin al mar'iyya da kuma wato dokoki wacce ake kulawa da ita, illa annahum la yastahiquna shay'an min anwa'il ibadati, sai da duk wani wali bai cancanci a ɗauki wani abu ba na nau'i na ibada a bashi, la halal hayati wala ba'da al mamat, yana halin rai ko bayan ya mutu, bal yutlabu min ahadihim ad-du'a fi hali hayati, duk wani wali in yana dare a je a same shi a ce to ya taimaka matsala ta taso ya addu'a, bal wa min kulli muslimin, kai kowane musulmi ma za a iya samun shi a ce ya addu'a. Hadhihi nusus, wa'annan nasoshi ne min kalamin shaykh wa atba'ihi, daga maganganun shaykh da kuma mabiyansa, tasbutu tana tabbatar mana cewa anna shaykh yaqirru bi karamatil awliya, ya yarda da ƙaramin wali, wala yunkiruha kuma bai masata, walakinahu rahimahullah yunkiru al-istighathata bihi. Sai dai Sheikh Muhammad bin Abdul bai yadda ba a je kabari a ce wannan wali ne ana neman ya kawo gudunmawa, mu ma ba mu yadda da wannan ba. Wa talabil hadisi, da kuma neman buƙata minhum daga wajen su, bai yadda da wannan, mu ma ba mu yadda ba. Wa Sarfil ibadati lahum, da kuma karkatar da wani abu na ibada min dunillahi wanda ya kamata ya zama haƙƙin Allah ne a ba wani Allah subhanahu wata'ala, bai yadda da wannan ba. Wa hadhihi aqidatu ahli sunnati wal jama'a wa lam yukhalifuhum ash-shaykh fi dhalika. Wannan ita ce aqidar ahli sunna, kuma shaykh bai sa'a ma ahli sunna da suka zo kafin shi ba. Al-firyatu thalitha, ƙarya ta uku, an ce inna min ashaddi shubuhati, lallai daga cikin mafi tsananin shubuha allati usirat ala da'wati Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wacce aka zaburar da ita aka motsar da ita akan da'awar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, shubhatu takfir al-muslimina, shubhar cewa yana kafirta musulmi ko wastihlal dima'ihim, da kuma halatta jinin su, wa jiwazi qatlihim, da kuma halatta kashe su ko. Laqad balagan hadhihi al-firyatu al-khati'a, wannan ƙarya ta ganganci dan ba kuskure ba ne, wanda suka yi ta suna sana suka yi ta dan su ɓata da'awa, ta kai ga Sheikh al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala fa'addadat rududahu wa adubatahu alaiha, fata'addadat, sai ta yawaita rududahu, raddin sadiya akan wannan matsalar, wa adubatahu, da kuma ba da amsarsa alaiha akanta. La'anna firyat takfir al-muslimin, domin ƙaryar kafirta musulmi, wastibahata dima'ihim, da kuma halatta jininsu, qad sha'at, wato ya yaɗu, wa za'at, Ya shiga ko ina fi galibi biladil muslimina, a cikin mafi yawancin garuruwan musulmi. Wantasharat intisharan nari, wato ta yaɗu yaɗuwar wuta, fil hashimi, cikin busasshen abu. Ko fa asbaha hashiman tadruhu riya. Faqad harasa shaykh rahimahullahu ta'ala ala ta'qid hadhihi, kuma Shehu da kanshi Muhammad bin Abdul ya kwadaitar, ko faqad harasa shaykh rahimahullahu ala ta'qid hadhihi rudud, akan ƙarfafa wa'annan raddodin, wa ilani bara'atihi, da kuma bayyanar da cewa yayi fito na fito da shi, mimma ulhiqa bihi, da abin da ake riskar da shi cewa yana da alaka da shi. Fa arsala hadhihi rudud, ya aika wa'annan raddodin da ya shi da kanshi, ila mukhtalif bilad, zuwa gargaruruwa mabambanta. Qala fi ihda rasailihi, ya faɗa cikin wasiƙunsa, ya ce wa amma ma zakarahu al-a'da, amma abin da makiya ke faɗa a kaina cewa anni ukaffiru bibban, cewa da zarar ma zato in ina yi sai in kafarta mutum, wa bil muwalat, sannan idan mutum bai jibinci da awata ba sai in kafirta shi, au ukaffiru jahila, ko ina kafirta jahili alladhi lam taqum alaihi alhujjatu, wanda hujja ba ta tsaye akan shi ba, ya ce fa hadhihi buhtanun azim, wannan kirkiran ƙarya ne, yuriduna bihi tanfiran nas an dinillahi wa rasulihi, suna so ne su kore mutane daga addinin Allah sannan daga addinin Annabi Muhammad. Wa yaqulu fi risalatin ukhra raddan ala ba'd al-muftarina, yana faɗa a wata risalar tashi, yana mai da martani akan waɗanda suka yi masa ainihin wato ƙarya. Me yake cewa? Yana cewa a me yake cewa? Wa kadhalika tamwihuhu, haka nan ainihin wato tamwihu. Idan an ce tamwihu shine abin da yake na gaskiya a zo a sa masa abin riga ta ƙarya sai an lalata abu. Shine al-haqiqatu albasaha al-batil wa afsadaha. Ga haƙiƙanin yadda abu yake, ka zo ka sa masa riga ta ƙarya kuma ka lalata shi, shine tamwihu. Ala tsagami, akan wawaye, wato bi anna Ibn Abdul Wahhab yaqul, wato wai ana cewa, yana cewa wai Muhammad bin Abdul Wahhab yana cewa allazi ma yadkhulu tahta ta'ati, duk wanda bai shiga ƙarƙashin da'ata ba kafiru, kafiri. Yace naqulu subhana hadha buhtanun azim, sarki ya tabbata ga Allah, wannan kirkiran ƙarya ne mai girma. Bal nushhidu Allah, ya ce muna shaidawa Allah ala ma ya'lamuhu, akan abin da Allah ya sani, min qulubina, a cikin zukatanmu, bi anna man amil alima tauhida ko man amila bit tauhidi, duk wanda ya aiki da tauhidi, wa tabarra'a min ash-shirki wa ahli, ya barranta da shirka da masu yin shirka, ya ce fa huwa al-muslimu fi ayyi zamani wa ayyi makani, a kowane zamani, a kowane waje. Yace wa inna ma nukaffiru man ashraka billahi fi uluhiyyatihi, mu muna kafirta duk mutumin da ya shirka da Allah ne amma a wajen uluhiyya, sannan shi ma ba'da ma ta bayyana lahu hujja, bayan mun tsayar masa da hujja ala butlan shirki, akan cewa shirka ba ta da kyau. Sannan akwai at-takfiru bit ta'yin, sannan akwai at-takfiru bil wasf. An fahimta ai? To shi at-takfiru bit ta'yin wannan yana da matsala. Ka zauna ka kira sunan wani ka ce wani kafiri ne, amma aikin da wani ya aiki ne na kafirci, kaga wannan ba ta'yini kai ba, sifa ka faɗa. In shi kuma ba kafiri ba ne, to kada matsalar ta dame shi. Ko kuwa wata matsala ta faru a nan wani gari ana ce maka Saminaka, tun farko farkon abin da ya shafi harkar izala ne. Akwai malaminmu Malam Abubakar Saminaka, lokacin gashi ba shi da shekaru da yawa, amma shi ne shugaban Ahlus sunna na yankin. Rigima yau, rigima gobe, in za su yi wa'azi a je a ɗauko ‘yan tauri. Ranar nan aka je aka ɗauko hakimin wani gari bai magani, aka taho da shi, aka ɗauko motar ‘yan sanda, aka ce a zo, bala'i ya tashi a gari. Da aka zo, ya ce to da ya so ya tsorata, amma abin da ya ƙarfafe shi, ya ga gashi dai shine yaro a lokacin, kuma duk gari an taru, amma ce wanda aka yi gashi nan sai ga duk ana gubbuɗa kawai. Zai je gaban sarki ya zauna, kuma yana ɗan ƙarami. Ya je gaban sarki aka zauna, ya ce ina Malam Bubakar ɗin yake?
Shi sarkin da aka ja aka kai mai tsara ya ɗauka wani babban mutum ne. Sai aka ce gashi nan, sai aka nuna shi, sai ya nuna tsoho kusa da shi, ya ce wannan? Aka ce ba shi ba ne, saboda shi da ya ga malam ya ɗauka cewa wani yaro ne baban shi ruwan. Ya ce wannan ne? Aka ce a'a, ba shi ba ne. Aka ce ga shi nan yaro mai katon idanu kusa da kai. Sai sarkin ya ce la ilaha illallah. Ya ce yanzu duk yadda garin da yake da 'yan tauri, a ce yanzu wannan yaron ya ta muku da hankali. Ya ce to billahi lazi duk yadda aka yi, tun da kuka ji kun ce yana ce muku kahire, to ji ba mamaki kuka kahire ne wallahi. Ya ce to bari faɗa muku, ina da wani aboki. Sai ya kira sunan abokin. Ya ce wata rana abokin na ya tafi wani gari cin kasuwa. Wani mai wa'azi yana wa'azi yana kai komo. Idan ya je ya dawo, ya je ya dawo, sai ya ce mai zina da kai nake. Ya ce akwai wani abokina, shi kuma mazinaci ne, har da matan aure yana yi, amma ba a kira sunan shi ba. Shi dai mai wa'azi yana wa'azi, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ce mai zina da kai nake. Da kawai sai wancan mutumin ya taso sai shaƙe mai wa'azi. Ya ce don Allah yanzu wa an mazinaci? Ya ce ba shi ba. Ya ce to tun na ba bai kira sunan kowa daga cikinku ba, yana faɗan aiki ne, ya ce wanga aiki kayanci, kun ce ya ce muku kayarai. Ya ce to wallahi duk yanda aka yi da ku da uwayen ku kayarai na. Ya ce na farko ina ma kafin ɗin da ya magana? Aka ce aran kai ne, wallahi ba kafin. To kaka aka yi ko gani? Ka ce a cikin karatun ne yake ɗan sai ya haka sai ya haka. Sai ya ce to shi kan gaskiya ba za a yi wannan shirman da shi ba. Sai aka ce ka anya ko yalla bai fara cikin izalan nan ba kuwa? Ya ce wallahi ko ƙala ce mun ɗan izalan sai na ci mutunci. Ba ku kuke zuwa gidan na ku yi mun taron suna ba da addu'a? Ya ce haka kawai ko kun kasa faɗa da addini, sai ni ne mahaukaci za ku turo zan yi faɗa da addini. Ya ce da ‘yan taurinku da komai a ce wannan yaron ya firgita ku. Ya ce wallahi tun da yaron ya firgita kuna da matsala wallahi. Allah ya shirya da mu. To kaga galibi yanzu a koran da muna tare da shi, wani mutum ya zo da ɗagaggen wannan shi, wallahi malam, da gemun shi zaka ɗauka Ahlus sunna. Ana cin nama, sai mutumin ya zo yi sallama. Bayan ya sallama sai ya ɗauki naman sai ya sa a baki. Sai ya ce ma malam, Allah sarki, ka ɗauka ni Ahlus sunna ne ɗan izala ko? Ya ce ai ni nan da kake gani gingime mun mushriki ne. Malam ya ce kamar ya a to ai malamin tsubba ne, ni ba dan izala ba ne ko daga ganna. Ya ce ni gingime mun mushriki ne. Ya ce ai ni malam ko da kuke ce mana mushrikai, ni wallahi hankali na bai taɓa tashi, saboda na rantsa da Allah na san mu mushrikan ne da gaske. Ya ce wannan sana'ar da yake ta tsibbu, ya ce bai san adadin matan da ya zina da su ba ta wannan hanya. Umara bai san so nawa ya je ba, aikin hajji bai san ko nawa so nawa ya je ba saboda wannan. Ya ce kwanaki a ina kallon mutanenku da mutanen mu rikici ya haɗa an tafi kotu. Ya ce wallahi daga nan na faɗa musu na ce kasu je, ko sun je wallahi ba za su yi nasara ba. Suka ce sai sun je. Nace, ya ce ba yadda za a yi a rikici da mai tauhidi da mushriki ko mushriki ya kai labari. Ya ce bai taɓa yi ba irin wayannan. To kuma galibi za ka ga sifa ake faɗa, ba ta'ayini ake ba. Idan an ce kaza kafirci ne, kawai wani sai kama kanshi sai an ce mai kafiri, an ce masa kafirai, an kafartawa, an kafarta iyayensu. Allah ya kiyaye. Sai yake cewa kuma kun ga bayan tsayar da hujja, ya qulu ahadu kalamati shaykh, ɗaya daga cikin ɗaliban Shaykh Allah ya masa rahama, yana cewa Sheikh Muhammad rahimahullah min a'zamin nas, yana daga cikin mafi girman mutane tawaqqufan ko da kuma wato wajen tawaqqufi wa ihjaman da kuma kamewa an itlaqil kufri, dangane da sakin kafirci, hatta innahu lam yajzim, wato lam yujzim, bayin yanke bi takfiril jahili, da kafirta jahili, tunda kuma ai jahilci yana daga cikin abin da ake yin uzuri akan shi ko alladhi yad'u ghayra Allah min ahli al-qubur, wanda yake wa roƙon wani Allah a kabari, aw ghayrihim, ko wasunsu, idza lam yatayassar, Lahu man yansahu, idan shi jahilin bai sauƙaƙa gare shi wanda zai masa nasiha, wa yuballighu bil hujjati, sannan wato hujja bata iso masa ma, ko yuballighu ya isar masa al hujjata da hujja allati yukaffiru, wato allati yukaffar, wacce ake kafirta murtakibuha, wanda ya hau irin wannan saban Allah. Wa yaqulu aidan, yana cewa fi makanin akhar an mu'taqad ash-shaykh fi mas'alati at-takfir, dangane da mas'alati at-takfir, fa innahu shi la yukaffiru illa bima ajma'a al-muslimuna ala takfir fa'ilihi. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bai kafirta kowa sai wanda aka yi ijma'i cewa ya kafirta, wannan aikin wanda yake kafiri ne, min shirkil akbar, yana daga cikin min shirka babba. Wal kuf bi ayati llahi wa rasulihi, sannan da kuma kafirce ma ayoyin Allah da annabi, aw bi shay'in minha ba'da qiyam al hujjati. Kun ga da wani abu na kafirce ma ayoyin Allah, amma shi ma bayan tsayuwar hujja, wa bulughiha, da kuma isar da hujja din al-mu'tabar wanda ake lura da shi, ka takfiri man abada salihina, kaman wanda ya bauta wa mutanen kirki, wa du'a'ahum, ya roƙi su ma Allah tare da Allah, wa ja'alahum, ya sanya su an dadan kishiyoyi, fi ma yastahiquhu, cikin abin da Allah ne kawai ya cancance shi, ala khaliqihi, akan wanda ya halicce shi, min al-ibadati, na ainihin wato ibada wal ilahiyya. Wa yaqulu aidan, yana cewa kullu aqil ko kullu aqil, dukkan kowane mai hankali, ya arifu سيرة الشيخ محمد بن عبد أنه من أعظم الناس إجلالا للعلم والعلماء. Yana daga cikin mafi girman mutane da yake girmama ilimi da malamai. Wa min ashaddin nasi nahan, yana daga cikin mafi tsananin mutane wajen hani an takfirihim, wajen kafirta su, wa tanqisihim, da kuma tauye darajar su, wa aziyatihim, da kuma cutar da su. Bal huwa mimma yadinu bihi bi tawqirihim, yana daga cikin abin da Shehu Abdulwahab yayi addini da shi, shine girmama mutunta mutane, wa ikramihim, da girmama su, wa zabbi anhum, da kariya akan su, wal amr bi suluki sabilihim, da kuma shiga tafarkin da yake na malamai ne. Wa shaykh rahimahullah lan yukaffiru, shaykh bai kafarta kowa ba, illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu, sai wanda Allah da Annabi suka kafarta shi. Duk wannan abin da ake yanzu, a yanzu akwai masu inkari cikin littafin Nurul Albab ba littafin Shehu ba ne, ba akwai ba, saboda tattaro mutane ya raba su a nan ƙasar, ya ce wa'annan in ya faɗa ya faɗa, ya ce la tajidi alaihim ahkamul islam, saboda kafirai ne. Kuma ai mun karanta a nan abin da ya faru da Yunfa. Yunfa ai yana sallah ai. A buga wanda suka yi da Shehu Abdullahi, ba kun ga a can ba ya ce fa jama'a zuhuri ma'a isha ay yunfahum bi ma alal ima'i wa shamsu tadlu. Suna sallah suna komai, amma saboda sun yi wasu abubuwa, amma su Shehu suka ce masa kafirai. To su ma kamar yadda in kana tuhumar cewa sun kafirta mai sallah, kafin ka tuhumi Mala Abdulwahab, to su ya kamata ka fara tuhuma, dan su ma sun yi. Da zai fara ɗaya daga cikin waƙoƙin cewa bada'atu bi bismillah wa shukr yakba, sai ya ce ala qam'i kuffarin alaina tajamma'u, akan yaƙar kafirai wanda suka taru akan. Akwai wasu daga ciki malamai ne, mun karanta da ku a nan wajen, wanda Shehu Abdullahi yake cewa wala tas'al an ashabid dalal, sai ya ce ka sahibu naqatin asal al-fasad tawalla kibrahu bugudan lidinin fa kana qudaran wa hum ka'abi. Mutanen da suke rigima da su ba, ya ce shi shine qudaran su, su ne adawa, saboda sun saki addini sun lalace. Amma sai mutum ya bar su Shehu Usmanu su zauna lafiya, ya bar su Shehu Abdullahi su zauna lafiya, sai ya zo ya hau kan Sheikh Muhammad bin Abdullah saboda ya rena shi, shi ba ɗan Najeriya ba ne. Ko kuwa wani rikici ya taɓa tasowa a wajejen Birnin Gwarin nan, wajejen Birnin Gwarin an dai za a yi a karatu, rikici ya ɓarke tsakanin ƴan izala. To sai aka ce za a tafi police station. Ya aka ce to wasu su rabu biyu, su tsaya wajen karatu, wasu su tafi can. Da aka je sai aka yi rashin sa DPO ba musulmi ba ne, sannan ko da aka bi ya sha giya yawan kai. To wannan suka kai ƙara, da suka kai mai ƙara sai ya ɗauko takarda, ya ce kun kawo ƙara a kan menene? Ya ce sun kawo ƙara ɗan izala ne, suna ce musu mushrikai. Sai ya rubuta mushriki. Da ya rubuta mushriki, Sai ya ce a je a kira ɗan Izala. Da aka kira su, da aka zo zai kira, sai ya ce a ina mushriki din? Ya ce yalla bai, a'a, ba mushriki ake cewa, mun ce sun kawo ƙara ne. Sai ce ban san maganar manza, kai ne fa ka ba na rubuta. Sai ce a ina yin Izala din, ina mushriki din, ina shugaban mushriki din? Aka ce a yalla bai, ba fa shugaban mushriki ake cewa, gashi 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 gashi. To sai aka ce a zo a fara kes, me yake faruwa ne? Sai suka ce wayannan suna zagin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Sai ce eh. Sai ce to ai tunda wasu aka zaga, ya kamata su su zo su yi bayani ne. Sai aka ce ai ba sa nan, sun mutu. Ya ce ba suna da ƴaƴa ma, su to wani su bayani an zagi ƴaƴansu. Sai aka ce a'a yalla ɗin, ai ba ma 'yan Najeriya ba ne. Sai ya gyara zama, ya ce he, wato dan forina, ɗan ƙasa ya zagi forina ma shine ake rigima ko? Wallahi wai dan me ma dan wai dan ɗan ƙasa ya zagi wanda yake ba ko har a zo ana rigima a kawo mai ƙara da wani dalili? Allah ya sa mu dace. To dan haka wal anda, wato wa ajma'at al ummatu, sannan al umma ta yi ijma'i ala kufrihi, akan kafarta shi, kamar takada al aliha, kamar wanda ya riƙe ababen bauta, wal andada da kishiyo li rabbil alamin, ga Allah ubangijin talikai. Hadihi ba'd an-nuqul, wa innan sunan shasan abubuwan da aka ciranto an shaykh wa atba'ihi, dangane da shak da mabiyansa, fi mas'alati takfir al-muslimin, dangane da matsalar kafirta musulmai. Ina ganin mutane in suka samu littattafan su Shehu suka karanta, za ka sha mamaki kan irin waɗannan matsalolin. Wa yadhharu min hadha an-nuqul al-jaliya, yana bayyana daga cikin wannan abin da aka nakalto, wato bayyane, shine bara'atu Sheikh Muhammad bin Abdullah ya barranta, wa kaza atba'uhu, haka nan mabiyansa, wa ansaru da'awatihi, da wanda suka taimaka ma da'awarsa, min muftariyati, na kirkire kirkire, wa akadhib, da ƙaryace ƙaryace, wa akadhib al-khusum fi mas'alati at-takfir. Kuma yanzu idan ka ɗauko malaman da ke Saudiya, duk duniya babu wanda ya kasu yaƙar matsalar takfir, babu wanda ya kai su yaƙar matsalar da take da alaƙa da takfir, saboda kowace ƙasa idan za ta yi shi sai dai ta yi shi a matsayin daula ne, su kuma suna yin shi a matsayin addini ga Allah ne. Kaga shattana banda wanda yake tsakanin addini ga Allah da wanda yake dan ya kare mulkin shi. Saboda haka wannan shine sai mutum ya samu wannan littafin, ko idan ka karanta Fitnatu Takfir na Sheikh Albani ko da Bin Baz da Usaimin, akan shi suke littafin. Eh, a wannan nasu ne su uku, Fitnatu Takfir, fitinar kafirta. Saboda duk wanda ya san rubuce-rubucen manya-manyan malaman salafiya na wannan zamanin ya san cewa yana daga cikin abin da suke wa mutane ta'aziri a kan shi shine taka tsantsan dangane da abin da ya shafi matsala ta takfiri, musamman ma takfirin mu'ayyan, ayyana mutum a ainihin wato kafirta shi. Ka ko ga bai yiwa mutum yana faɗa da abu sannan ka zo ka jingina masa wa abu saboda zalunci. Mafi yawancin masu jin haushi abun suna da alaka da shi ne. Yanzu za ka shekara 1000 kana ce mamakin annabi, na rana da kai? Saboda ni na san ba makin annabin ba ne. Zai dama? Ba zai dama ba, sai ta faɗa. To wannan yana ciki. Wa man qala kutubahum, wanda ya karanta littattafansu, wa qara'a rasailahum, ya karanta rasail ɗinsu, tabayyana lahu, zai bayyana gare shi sihhatu, ko tabayyana lahu, zai bayyana gare shi sihhatu mu'taqadatihim, wato ingancin abin da suka kudurci, wa salamatu fahimihim, da kuma kuɓutar fahimtar su, li mas'alati takfir, ga matsala ta kafirtawa, wa anna i'tiqadahum, kuma kudirce wasu fiha a cikin ta, huwa ainihin i'tiqadus salaf salih. Yanzu ku ɗauki littafin As-Sarim al-Maslul ala Shatim ar-Rasul. Galibin mutanen da ke magana akan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah haka ba su san shi ba. Kun san cewa As-Sarim al-Maslul Kaso uku na littafin, kaso biyu yana magana ne akan matsalar khawarij kawai. Abinda Ibnu Taymiya yake magana kan shi kenan. Amma kuma mutum yana yaƙar abu, sannan ka zo ka jingina masa abu, kaga akwai zalunci a ciki. Wafatuhu rahimahullahu, Allah ya masa rahama. Wa ba'da hayatin mali'atin bil ilmi, bayan rayuwa wacce take cike da ilimi, wal jihadi da jihadi, wad da'wati ila Allah subhanahu, da kiran mutane zuwa ga addinin Allah, tuwfiya shaykhu rahimahullahu fi baldatin Dir'iyya, ya rasu a garin Dir'iyya a shekara ta 1206. Nas'alullah lahu rahmata wa Ridwan, muna roƙon Allah ya yi masa rahama kuma ya yarda da shi, wa an yajma'ana wa iyyahu, Allah ya tara mu da shi, fi ghurfil jinan, a cikin falallaka na aljanna, bi rahmati rabbina al-azim al-mannan, da rahamar ubangijin mu mai girma wanda yake mai baiwa. Wannan a taƙaice ga ɗan uwa can Malam Umar Gwiwa, kamar yadda na faɗa shawarar da ya bayar, to shine insha Allah ga ya can za ku gan shi, wani bawan Allah, wani zahiri haka. In za ku iya tunawa, bara muna karatun Tazyinul Waraqat, na ce an yi gyara ko akan fastan sanat bi gitanu hako, to shine bawan Allah da ya gyara, Allah ya saka masa da alheri. Yanzu ƙarfe nawa ne? 3:20.